Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Alhamis 15 ga watan Safar shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 31 ga watan Agusta shekarar miladiya ta 2023. Masu kallonmu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu farawa da wannan ziyara ta shugaban gwamnatin wucin gadi, Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, wanda ya kai ziyarar wuni guda a ƙasar Guinée Equatorial. A kan hanyar shi ta zuwa birnin Malabo na ƙasar Guinée Equatorial, shugaban gwamnati Prime Minister Ali Lamine Zeine ya yadda zango a birnin N'Djamena na ƙasar Chadi a ranar Litinin da maraice, inda suka yi ganawar keke da keke da takwaransa na ƙasar Chadi Saleh Kebzabo, inda suka yi tattaunawar zumunci da ɗaɗɗan sabo ne dama a tsakaninsu. Sun kwashe tsawon lokaci suna tattaunawa a cikin farin ciki. Bayan nan, Firaminista Ali Lamine Zeine ya isa birnin Malabo na ƙasar Guinée Equatorial a ranar Talata da safe. Ziyarar aiki ce ta wuni guda ya kai a birnin na Malabo. Jim kaɗan bayan isarsa, ya gana da shugaban ƙasar Guinée Equatorial Teodoro Obiang Nguema. Sun yi tattaunawar gaugawa a fadar shugaban ƙasar na Guinée Equatorial. A yayin wannan tahiya da Firaminista shugaban gwamnatin wucin gadi Muhammad Ali Lamine Zeine yana tare da rakiyar mambobin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da suka hada da Salifou Mody, Musa Salaou Barmou da Kanal Abarchi Usman. Dukkansu manya-manyan mambobin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ne. A yayin wannan ziyara dai ya isar da saƙon shugaban ƙasar Niger, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Brigadier Janar Tchiani Abdurrahman. A yayin wannan haɗuwar dai sun tattauna akan ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Bayan ziyarar tashi ta wuni guda, shugaban gwamnatin wucin gadi Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine ya dawo gida Niger, inda ya samu kyaukyawan tarbo a saukarsa a hilin jirgin sama na Diori Hamani da ke nan birnin Yamai daga mambobin Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa CNSP kamar haka. Gwamnan birnin Yamai Asman Abdu Haruna ya yi wata ganawa a yau da wakilan ƙungiyoyin farar hula. Hajiya Zulha Gambo ta haɗa mana rahoto a kai.
Makasudin wannan zaman taro da gwamnan jihar Yamai ya yi kira shine na sanar da ƙungiyoyin fararen hula masu kawo goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da su haɗa kansu su riƙa daidaita tsare-tsaren nasu na kiran al'umma zuwa jerin gwano da sauransu na goyon baya, kamar yadda za ku ji ta bakin gwamnan jihar ta Yamai, Général de Brigade Asman Abdu Haruna da kansa.
Tun lokacin da CNSP ya zo, kun ga ko ina da ko ina akwai comité de soutien. To mun ka kire su, mun ka ce musu comité de soutien lalle yana da kyau, amma akwai ka'ida da aka bi saboda kan mutum ya yi abin da bai kamata ba. Kakka ga mutum ka bashi kashi, kakka ga mutum ka tone mai mota, ko kakka tai ka shiga inda bai kamata ba. To don ka dan shi mun ka ce su tsaya su uwa guda uba guda, a bi hanya amma bisa ka'ida. Wanda aka jira da su yanzu a tashi a yi uwa guda uba guda, a sa Nijar gaba, mu sa abin da muke so, mu sa Nijar gaba, Allah ya kama mu ci burinmu.
Daga nasu ɓangare, ƙungiyoyin fararen hula sun amince da wannan dabara da gwamnan jihar Yamai ya fitar masu da ita, kuma sun ce za su je su dubi juna su ga yadda za su yi su tsara kansu.
Yau mun zo gouvernorat ne don saboda gouverneur ya kira mu, ya ce mu zo mu yi taron gangami na haɗa kai na kwamitocin da muke so mu yi kokowa saboda samun incin kan Nijar da yanda za mu yi mu kora 'yan Faransa in mun haɗa kanmu. To shi yasa yau kwamiti kowanne na Yamai mun haɗu nan a taron gangami, mun yi maganganu, ya muna nazari, ya muna jan hankali akan yadda za mu yi mu samu mu keto kasanmu daga cikin matsalan ga da yake ciki.
In Yamai ne, in wani waje ne, in wani jiha ne, duka yau gouverneur ya tara mu, ya ce lalle aikin da ake nan gai yana da kyau, tunda kowa da kowa na ga hita, duka 'yan Nijar suna ga hitowa, suna gwadi da su suna kishin ƙasansu, suna son ƙasansu, kuma insha Allahu sun ba da rayukansu don keton wanga ƙasanmu, don keton wanga ƙasanmu, don duka wanda baya son Nijar, duka wanda ba su son Nijar, wana wana in ji Zabarmawa, 'yan Faranshi, ƙasa Faranshi, insha Allahu duk an da za mu yi sai mun kore su. Gouverneur ya ce to mu tsaya yau mu kama junayenmu, mu kama juna, mu yi tsintsiya maɗarminki ɗaya, duka ƙungiyoyi su kama juna su zama guda, tun saboda gobe, kamar in gobe akwai wani abin da za a yi, duka a yi shi tare. Tunda in mutum guda yana yi, lalle yana da ƙarfi, amma in an kama juna, aka muka koma tsintsiya maɗarminki ɗaya, abin ya yi armashi. Shi yasa yau muka taru nan ga dan kowa da kowa a haɗu, sai a sa kwamiti guda, shine wa'anda za ya jagorancin duka wani marche ko duka wani tsare-tsaren da za mu yi.
A cikin kowane al'amari ana buƙatar haɗin kai, kenan wannan dabara za ta sa su haɗa kansu domin cimma gurin da aka sa gaba na ƙwato ma Nijar cikakken 'yanci.
A ɗaya sharin kwa, gwamnan jihar Diffa, Janar Ibrahim Bagadoma, ya kai ziyara a gundumar Gudumariya, inda ya jagoranci bikin rarraba musu cimaka ga al'ummar na garin Gudumariya, biyo bayan ambaliyar ruwa da ta ritsa da su. Daga Difa, abokanan aikinmu sun aiko mana da rahoto a kai.
Ruwan sama da aka samu a kwanakin nan da suka gabata sun haddasa ɓanna da dama a fuskar kwamitin Gudumariya, inda yau an samu kimanin iyalai 466 waɗanda wannan al'amari ya ritsa da su, wannan kuma a cikin ƙauyuka kimanin guda takwas. A cikinsu akwai garin Gudumariya, Buti, Kwalanfardo, Kuluja, Koseri Kura, Koseri Kwalta, Jajeri, Kanada da kuma Kilakam. Domin kuma taimaka ma waɗanda wannan al'amarin ya ritsa da su, a hali yanzu gwamnati ta aiko da wani taimako na musamman wanda ya ƙumshi ton 49.6 na cimaka, wanda ya ƙumshi hatsi da kuma shinkafa, sai kilograma 2,240 na gishiri da kuma mai litar 2,480. Akwai kuma ɗimbin kayayyaki waɗanda suka danganta da sange, mayafi da kuma tabarmi, wanda kowanne an aiko 466 domin raba ma waɗannan bayun Allah. Bikin ƙaddamar da wannan tsari da aka gudanar a ranar jiya an tafiyar da shi ne a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa, Général de Brigade da Ibrahim Bagadoma, wanda da farkon fari dai ya bayyana ma'anar wannan tallafi na musamman.
In aka ce ɗaya daga cikinmu ya faɗa cikin matsala ko wani bala'i ya afka mishi, gaba ɗaya muke taruwa mu zo mu yi mishi jaje kuma mu kawo mishi ɗan taimako daidai gwargwado. Wannan abin da za a baku yanzu, abin da gwamnati ne ya isan muku da shi, kuma ba shi kenan ba ne. Wannan shi ne ake ce ma agaji na gaugawa. Insha Allahu, zuwa wani lokaci hallo, gwamnati in ta tuna da ku, ta tuna da mu, za mu sake waiwayanku.
Allah ya saka, Allah ya biya, Allah ya ƙara buɗa mana. Mun gode wallahi sosai ma, mun ji daɗi sosai wallahi, an gode ƙwarai ƙwarai wallahi.
Allah ya kiyaye gaba da wannan zai samu mu. Sinistré wannan ban taɓa samu ba sai dai bana. Allah ya kiyaye gaba kuma mun gode, mun gode. Allah ya taimake mutanen mu wanda manyan mu duka, Allah ya ba mu lafiya.
Mu bayyana muku da cewa shi dai wannan tsari da aka kaddamar a ranar jiya a garin Gudumariya ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa, Général de Brigade da Ibrahim Bagadoma, ya ba kowane magidanci damar samun kilogram 50 na hatsi da kuma kilogram 50 na shinkafa da kilogram 2.5 na gishiri da litar 5 na mai da tabarma ɗaya da gidan sabro ɗaya da kuma mayafi ɗaya.
Malamai magada annabawa sun hallara a garin Mainé-Soroa, Inda suka sabke Alƙur'ani mai girma a ƙarƙashin jagorancin sarkin na Mainé-Soroa domin fatan Allah kawo zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar. Ga rahoton da suka aiko mana abokan aikinmu daga Difa.
Babban masallacin Juma'ar garin Maine Soroa ita ce dai ta karɓi wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki. Zama kuma da sarkin Maine Soroa, mai martaba Abdu Kacallu Kacalla Gaso, ya tsara tare da haɗin gwiwar manya-manyan malamai da suka fito daga sassa daban-daban na departamentin Maine Soroa.
Wannan fatiyan da muka tsara dan saboda kwanciyar hankali kuma da wadata da jin daɗin kasanmu. Duka 'yan kasa muna fata Allah ya sa su ji daɗi, kuma Allah ya ba mu sabbin masu iko, don shi ma Allah ya kama musu, kuma Allah rufa musu asiri, Allah ya ba da sa'an da za su yi cika alkawalin da suka doka ma jama'a. Da kun gani yanda jama'a suka yi abin nan, don shi ne muke so Allah ya fidda su kunya. To bayan haka kuma duk wanda ya nufi Nijar da sharri, Allah ya sa sharrin shi ya koma kan shi. Kuma damanan da Allah muke ciki ya zo wajen ƙarshe wannan, Allah ya sa mu ida shi lahiya, mu samu abincin na jama'a da na dabbobinmu. Don kai shi ne abin da muke yi kowane sati sati ne muke a cikin wata. In kan ya kai gaba bayan damana, daman shi muna yin shi na wata wata da muke yi. Akwai shi don ka ban mu bari in Allah yarda muna so a ce kasanmu ya ci gaba, kuma vraiment kasan nan ya dace, shi muke fata.
Gwamnan jihar Difa Ibrahim Bagadoma da ya halarci bikin kawo ƙarshen wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki tare da addu'o'i zuwa ga ƙasar mu ta Nijar ya buga yabo kamar haka.
Duk wani abu maganin shi roƙon Allah, maganin shi Alƙur'anil Azim. To abin da muke fata a gare ku, abin da muke bara a gare ku, abin da muke roƙonku shine cewa ku ci gaba da abin da kuka saba yi. Allah kawo mana kwanciyar hankali a ƙasa. Allah kawo mana damuna mai albarka. Duk wani shaiɗani Allah nesantar da mu da shi. Allah kawo mana kwanciyar hankali. Allah sa ƙasanmu ta ci gaba. Allah ɗaukaka ƙasanmu. Abin da muke fata kenan.
Mu bayyana muku da cewa ƙarshen wannan zama dai an gabatar da roƙo zuwa ga Allah Ubangiji domin tabbatar da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu tare da ci gaba mai ɗaurewa.
Domin kawo goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, al'ummar unguwar Madina da'ira ta 4 wato da ke jihar Damagaram sun yi sallar jama'u domin fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. Kasim Mutari na ɗauke da ƙarin bayani.
Wani gagarumin taro ne tubarkalla wanda ya haɗa al'umma maza da mata, yara da manya, mazamna unguwar wato Karce Madina cikin komin ta 4 a nan cikin birnin Damagaram aka shirya wato yau da safen nan domin da farko nuna goyon bayansu ga magabatan ƙasar nan tamu, musamman ma shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan, Général de Brigade Tchiani Abdurrahman, da kuma dukkan mambobin gwamnati a ƙarƙashin wato inuwar Firaminista Ali Lamin Muhammad Zeine. Albarkacin wannan babban taro, al'ummar wato unguwar Madina cikin wannan komin ta 4 a nan birnin Damagaram sun yi Allah wadai yau da safe da dukkan wannan hukunci takunkumi mara misali da wato hukumomin CEDEAO suka lafta ma ƙasar nan tamu ba gaira ba saba. Sannan sun nuna cewar yana da kyau mu haɗa ƙarfi da ƙarfe gu ɗaya, al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya, mu ci gaba da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki don ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, ya kiyaye mu da irin miyagun azzalumai waɗanda ke neman tada zamna tsaye, waɗanda ke neman kawo ma ƙasar nan tamu hari. Jiran kaɗan sai al'ummar da suka taru a wannan makeken hili a ƙarƙashin inuwar liman Malam Lawan wato suka tashi suka miƙe tsaye, inda aka yi raka'a guda huɗu, sannan kuma aka ci gaba da addu'a na fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ƙasarmu daga miyagu, ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali da kuma damuna mai albarka. Ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wato wannan sabga, liman Malam Siraji, ga abin da yake cewa.
Dukkanin abin da muke tsoro, wanda muke sa ran tunanin cewa ya iya faruwa na tashin hankali, Allah ya kare mu da shi.
Daga nashi wajen, kakakin wato wannan tururuwar al'umma wanda suka haɗu yau da safe na unguwar Madina nan cikin birnin Damagaram, Malam Mustapha Adam, wanda ake kira da suna Obama, shi ma ya kada baki ya ce.
Kun san halin da muke ciki a ƙasar nan. Lalle kam ƙasar mu ta shiga cikin wani hali wanda kowa san shi. Ganin haka, waɗansu ƙasashe suke nema su nuna mu hin ƙarhi.
Tare da samun goyon baya wa'yansu 'yan ƙasa. To shine mu tamu a matsayinmu na 'yan ƙasa, musamman a matsayinmu na 'yan anguwan nan wanda yake sabon anguwa ce mai suna Madina, wanda take cikin yanki na Rumbun Laka, muka tsara wannan sallah kuma al'umma suka kawo goyon baya, ba don komi ba sai dan mu koya ma Allah kukanmu. Allah ya kawo zaman lahiya a ƙasar nan. Allah ya kawo zaman lahiya a ƙasar nan. Allah ya kawo zaman lahiya a ƙasar nan. Allah ya raba mu da fitintunu na cikin gida da na waje. Allah ya raba mu da fitintunu na cikin gida da na waje. Allah ya kawo mana arziki, ya kawo mana kwanciyar hankali. Duk abin da yake na alheri ne a ƙasar nan tamu, wanda muka tambaya da wanda ma abin da mu ba mu san da shi ba, in alheri ne a ƙasarmu, alheri ne ga ɗaiɗaikunmu, Allah ya tabbatar mu da shi. Allah ya tabbatar mu da shi. Abin da yake fitina ne wanda muka tsinkayo da wanda ma ba mu tsinkayo ba, in ha fitina ne, muna kira, muna roƙon Allah, Allah ya nisantar da mu da shi.
Daga nasu wajen, ɗiya mata ba a bar su ba a baya, domin sun kasance tubarkalla tamkar tsintsiya yau da safe don halartar wajen wannan addu'a. Ga ɗaya daga cikinsu, Illa Isufu Mai Doki, tana ambata cewa:
Mu wannan abin da za mu ce, wannan taro da aka yi, mun gode ya Allah, mun gode ya Annabi a unguwarmu, tunda ba taɓa yin haka. Amma abin da za mu ce, Allah ba mu zaman lafiya da alheri. Wannan Tchiani da ya kama, mun gode ma Allah, kuma Allah ba mu zaman lafiya da alheri. Allah ka shiri zuri'armu. Kuma wannan abu da ake bin bayan shi, shi ma Allah Ubangiji ka ba shi riko na gari.
Jiram kaɗan bayan an kammala wato wannan sabga, sai ga baki da al'umma suka dakata, aka yanka wani ɗan maraƙi wanda wani bawan Allah wanda bai buƙaci ba a faɗi sunansa ya ba da kyauta ruwan Allah domin a rarraba ma wato almajirai sadaka fi sabilillahi. Allah karɓa addu'o'inmu ya kare ƙasarmu daga dukkan wata fitina.
Mambobin ƙungiyar masu sufuri na jihar Damagaram sun yi jerin gwano inda suka fito da fifi kwansu da kwalkwatarsu domin nuna goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP.
A yau Alhamishin nan ne 31 ga wannan watan da muke ciki, haɗin gwiwa na ƙungiyoyi na wato 'yan sufuri da na dakon kaya na jihar Damagaram suka fito da fifi domin yin wani jerin gwano gami da nuna goyon bayansu zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP.
Mu ma haka yadda muka ga ƙasarmu ta sake, kuma mun tabbata ƙasarmu Nijar za ta ci gaba. Shi yasa wannan ƙungiyoyin namu na masu motoci da direbobi na manyan motoci gabaki ɗaya muka kawo goyon bayanmu da wannan ƙungiya ta ceton ƙasa. Shi kuma abin da ya sa muka kawo goyon bayanmu, mun tabbata shi Général de Brigade Abdourahamane Tiani, mun ga yadda ya ɗoka, mun tabbata ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, ba zai yi sake da 'yan ƙasa ba, yanda su ma 'yan ƙasa ba su yi sake da shi ba. Abin da nake so, nake kira ga babban murya, duka 'yan ƙasa kowa ya mai da hankalin shi guri guda. Wannan Afirka ba mu ba ne ba muka yi, Allah ya juya ta, insha Allah mu juyin da Allah yake so, mu ma shi muke so. Ubangiji Allah tabbata mana da alheri, sojawa ga baki ɗaya duka masu tenue, Allah ɗaukaka mana su, Allah kare mu da su, ƙasar mu ta ci gaba. Kamar yadda muka ji Afirka tana rurrushewa, tana kama hanya mai kyau, Ubangiji Allah ka taimake mu, Allah ka sa sauran ma na Afirka wanda ba zo ba suka ba da gaskiya, Ubangiji Allah sa ɗan lokaci zuwa ɗan kalilan Allah rushe su. Ina muku fata alheri.
Garin Zabori wani gari ne da ke cikin jihar Dosso sun yi taron gangami tare da yin addu'o'i na fatan Allah ka zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar da kuma nuna goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP.
Muna godiya ga Subhanahu wa Ta'ala, Ubangiji Allah da ya gwada mana wannan babbar rana. Muna masu farin ciki da gayyato al'ummarmu ta ƙasar Zabori da ko'ina suka huto ƙwansu da huransu na nuna haɗin kai da goyon baya ga waga gayyata tamu. Na farko dai, alkawali ne zan gaya mu jama'a da muka ɗauko tun wajen fadar gwamnan jiha na Doso da ya gayyace mu tun kwanan baya, ya nuna muna in muka zo mu yi huɗuba ga jama'a bisa kan tahiyar lokaci. Don ko ina kira ga al'ummar ƙasar Zabori gaba ɗaya da gewaye, in kiɗi ya sake, ya kamata a ce rawa ita ma ta sake. Yanzu lokaci ne kuma Allah shi ke da zamani, kuma Allah shi ya kawo wannan zamanin. Na farko, ni shugaban ƙasar Zabori, Na ba da goyon baya da haɗin kai bisa ga wannan sabbin jagororin ƙasarmu, kuma Allah ya taya su, Allah ya kama musu, Allah ya tsare su, kuma waɗanda ke da niyya ta alheri zuwa ga ƙasar nan tamu, Allah ya cika musu, mu yi abuta, mu yi aminci, mu yi haɗa da su. Waɗanda ke da mugunya anniya, Allah ya ganar da su kuma ya shirya su. Maƙwabtanmu ne, Allah ya shirya su. Na samu labari kala daban-daban, muna sauraron TV, muna kuma salulin ne, har sarakuna na ƙasashe daban-daban irin na su Ghana da irin na Nigeria da sauran makwabta suna kira ga cewa wata niyya da ake son a ɗauka ma ƙasanmu bai dace da ita ba. Don ku wallahi na jinjina ma waɗannan sarakunan gargajiya da ke kiran magabatansu su daina ɗauka wannan niyya da suke yi zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar, tunda al'ummar ƙasa ce gaba ɗaya za su son su halaka muna. Don ku Ubangiji Allah shi na tare da mu, Allah ya kama muna, Allah ya ɗaukaka Nijar tutar ta gaba ɗaya, kuma Allah shi kama mu waɗannan sojoji namu, Allah ya taya su riƙo. Ina kira ga al'umma ta ƙasar Zabori gaba ɗaya, kuma sun karɓi kira, sun zo masu garuruwa, mun yi kira ga limammai, mun yi kira ƙungiyoyin mata, muna zo ai addu'a kuma domin ƙasarmu ta zamna lahiya, ta tashi lahiya. Allah ya ba mu kwanciyar hankali da lumana, Allah ya ba mu damana mai albarka, Allah ya taya waɗannan jagororin ƙasa namu bisa ga hanya da suka ɗauka ta niyan kyautata mu ƙasar nan. Allah ya sa su yi ma jama'an mu adalci, Allah ya sa kuma talaka mu su yi musu biyayya. Muna kira ga dukkan wanda message kin ga kai gare shi, Allah ya sa shi koyi da irin namu, kuma mu ba da haɗin kai domin a ceto ƙasa tamu gaba ɗaya. Ba mu da wata ƙasa sai wannan. Kenan ba mu dogara ga komi ba sai Allah, sai wannan ƙasa tamu. Allah ya hoke muna ita. Malamai muna kira gare su, duk inda an kai sallah, ba sallar Juma'a ɗaya ba, sallar subahin ne, alƙunutu ne, sallar magariba ce, sallah biyar na farilla ne, sallar dare ce, ka tashi zaka addu'a, da malami kake, da wani iri kake, Allah ɗaya san wanda roƙon shi ke ci. Wata niyya Allah ya watsar da ita ta kama Nijar hari, kuma Allah ya ɗaukaka ƙasar, kuma Allah ya sa waɗanda ke gaba da musu zama masoyanmu, insha Allah. Haza salam, mun gode.
Daga nasu waje, al'ummar garin Tasker su ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba, domin kuwa sun fito da fifi inda suka yi jerin gwano kuma suka yi taron gangami. Sun yi amfani da wannan dama sun fitar da sanarwar goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa, wato CNSP. Abdurrahman Ma'azu na ɗauke da ƙarin bayani.
Kamar sauran gurare na ƙasarmu, shi ma kwamitin goyon baya ga sabbin hukumomin ƙasarmu na Departement Tasker a ranar Talata da ta wuce, 29 ga watan Ut, ya shirya wani babban taron gangami da kuma wata babbar tahiya a titunan garin na Tasker cikin bayyana kalamu na goyon baya ga wato CNSP da kuma dukkan mambobinta. A ƙarshen taron, Malam Adam Musa, ɗaya daga cikin mambobin shirya wannan gagarumin taro, ya karanta sanarwar ta goyon baya kamar haka.
26 ga watan da ya wuce, sojojin ƙasanmu sun doki mulki a ƙasar Nijar. To kuma da suka doki mulki sun ce sun nemi goyon bayan talakan Nijar. To mu talakawa ne na Nijar, kuma talakawa ne na Tasker. Tunda sojojinmu sun nemi goyon baya, mun ba su 100 bisa 100. Kuma muna ba goyon bayan General Tchiani da sauran abokan tahiyan shi da tawagan shi da sauran sojoji na ƙasashen kamar su Mali da su Burkina da Guinea da su Algeria, su kori kasan Faransa, su kori Faransa da kawayen Faransa da masu goyon bayan Faransa, duka muke so a kore su a cikin kasa su ba mu lahiya.
Jim kaɗan bayan karanta wannan sanarwa, an miƙa ta ga hannun magatakarda na Departement ta Tasker, wanda shi kuma ya ɗauki alƙawalin miƙa takardar zuwa ga hukumomi na gaba.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu. A madadin Zulha Gambo da ta shirya mini tare da taimakon Alhaji Bizu Abubakar, ni da na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya, ma'assalam.